Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ‘yan uwa, na fito ne in ɗan yi tsokaci akan abubuwa da suke ta faruwa a social media a cikin waɗannan kwanaki. Allah Maɗaukakin Sarki ya rufa mana asiri. Abu na farko shine akan abin da yake faruwa akan maganan yanayi da tsadar rayuwa da ake ciki. Lallai babu ƙarya, tabbas an shiga tsadar rayuwa, kuma lallai ya kamata shuwagabanni su sani cewa Allah ya ɗaura musu haƙƙi akan mabiyansu, akan talakawa, su ji tsoron Allah. Don na san duk waɗannan abubuwan da suke faruwa, shugabannin nan ba su isa su ce ba sa ji ba, ba abin da ba sa sane da shi. Suna sane da komai da abin da duk yake faruwa. So abin nan, saƙon nan ya daɗe da shiga kunnuwansu, kai dai kawai wasu sun yi kunnen ƙashi ne da abubuwan. Amma yana da kyau su ji tsoron Allah. In har abubuwan nan da saƙuna da ake ta yi daban-daban sun tabbatar ya shiga kunnensu, su ji tsoron Allah, lallai su ji tsoron Allah, su gyara kuma su ɗauki mataki akan abubuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Dukkaninku masu kiwo ne, kuma kowa sai Allah ya tambaye shi akan kiwon da Allah ya bashi. To kar ku manta, kuma shugabanni, kuma kuna ɗaya daga cikin wanda Allah ya ɗaura muku kiwon mu a kanku, kuma Allah zai tambaye ku. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku gyara, ku kula da mu. Mu ma mabiya, mu ma muna cikin waɗanda Allah zai tambaye mu akan shugabanni wajen dubi da yi muku adalci da kuma yi muku biyayya. Mu ma ya kamata mu dawo mu ji tsoron Allah, mu gyara. To amma menene duk matsalan cece kuce na rayuwar nan da yake ta faruwa na tsadar rayuwa? Shine matsalolin gaba ɗaya ba shugabanni kaɗai ba ne, dukanmu ne. Saboda haka dukanmu ya kamata mu dawo mu zauna mu gyara. Babban matsalan ƙasar nan ba shugabanni kaɗai ba ne, ba malamai kaɗai ba ne, ba kowa ba ne. A'a, ni ne matsalar ƙasar, kai ne matsalar ƙasar, ku ne matsalar ƙasar, mu ne gaba ɗaya matsalar ƙasar. Kowa ya zo ya zauna ya duba meye matsalarsa. Yanzu duk halin nan da ake ciki, an shiga tsadar rayuwa ne, an shiga tsanani ne, ana neman mafita ne, ana neman mafaka ne, ana neman ina aka nufa, ina za a je. Allah ya riga ya ba mu mafita, kuma ya sanar da mu, ya ba mu mafita inda in mun tsaya nan ne mafita. Shine Allah ya ce: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib." Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai samar mishi mafita. Kenan mu da ku duka, in mu da shugabannin muka tsaya muka ji tsoron Allah, Allah zai samar mana mafita. Allah ya ce: "Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib." Allah Maɗaukakin Sarki wa ma'ana zai azurta mu ta inda ba ma tsammani. Sai Allah ya sake cewa: "Wa man yatawakkal ala Allah", duk wanda ya dogara, dogaro iya dogaro ga Allah. Duk halin da ka shiga ciki, ka dogara ga Allah. Neman ka, dogara ga Allah. Hali da tsanani da ka shiga, ka dogara ga Allah, ka koma zuwa gare shi. Allah ya ce duk wanda ya dogara ga shi, Allah ya ce fa huwa hasbu. Allah ya isan mishi, Allah zai tsaya maka akan duk al'amuranka. Sai kaga duk tsananin da ake ciki da zaluncin shugabanni da duk halin da ake ciki, sai kaga kai Allah ya tsame ka. Kai sai kaga duka Allah ya tsame mu. Saboda haka mu gyara, mu mu ji tsoron Allah, shugabanni su ji tsoron Allah, kowa ya ji tsoron Allah. Tsakanin mu, mu ya mu talakawan, mu gyara tsakanin mu, mu ga menene muke yi a tsakanin mu, mu ma wanda ba daidai ba. Wayannan shugabanni wasu suna iya ƙoƙarin su, wallahi wasu talakawan da suke ta zage-zagen nan, suke wasu maganganun, wani lokaci in kai mu'amala da wani talakan, sai ka ga gara ka je kai da wani shugaban. Wallahi tallahi sai mu yi mu'amala da ni da kai ka zalunce ni, ko in yi mu'amala ko ka yi da ni in zalunce ka, mu a matsayin mu na talakawa. Wani zaluncin da wani talakan zai maka ma, sai ka ga shugabannin wani ba zai maka ba. To dukkanmu mu dawo mu gyara, dukkanmu mu haɗu mu ji tsoron Allah, mu gyara, mu koma zuwa ga Ubangijinmu. Wannan shine abu mafi kyau, abu mafi taimako da zai taimake mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Allah ya wuce mana gaba. Wannan kenan. Saboda.